A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda muke leƙawa muke samo labarai sahihai kuma ingantattu. Kamar yadda kuke gani, a irin abubuwa ne na ci gaba da ake ta samu a ƙasar Nijar ɗin tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula, inda Abdurrahman Tchiani yanzu shine shugaban ƙasar Nijar yake gudanar da abubuwa na ci gaba da dai sauransu, inda wasu suke ganin akasin haka kamar su Mai Dalili da dai sauran irin mutane 'yan siyasa, wato PNDS kenan. To irin haka ne yake faruwa yanzu a ƙasar Nijar ɗin, inda muka ga tun bayan hawan mulkin Abdurrahman Tchiani abubuwa suka ɗan fara situwa, suka fara situwa. A yanzu rahoton da za mu kawo muku shine yadda yanzu ƙasashe suke cincirindon zuwa Nijar ɗin. A wannan abu ya samo dalili ne na tabbatar da yin aiki a yadda ya kamata, wanda Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗau aniyar gyara ƙasar Nijar ɗin. A baya mun kawo muku rahoton a ministan sadarwa na Chadi, inda ya zo ya ziyarci Nijar ɗin, inda ya sauka a babban birni wato Yamai, inda ya ce zai yi kwana ɗaya, amma daga wannan kwana ɗayan sai da ya zarce ya kai kwana 7 yana yin zirga-zirga a Yamai ɗin, yana harhaɗa abubuwan da za a samu ci gaba a ƙasar Chadin. A wannan duk ya biyo baya ne domin ganin yadda ya shigo garin ya ga ba yadda yake ba da. Lallai matuƙa wannan abin ya bashi sha'awa, inda ya kwashe sati ɗaya a Nijar ɗin yana ta watayawa, inda aka samu contract aka yi signing a tsakanin Nijar ɗin da kuma Chadi. Irin wannan mulki sai dai a ce masa san barka, sai dai a ce masa san barka. So mai sauraro, menene ra'ayinka na ci gaba da ake samu a Nijar ɗin, na yadda za ku ga a jami'ai a yanzu, wato 'yan boko suna shigowa Nijar ɗin, suna ziyartar Nijar ɗin? A yau Nijar ta zama ita ma wanda wasu jami'ai daga wasu ƙasa za su shigo su koyi darasi a kanta. To wannan abu masha Allah, a inda muka ga wato matasan CNSP sun fito suna nuna jin daɗin su da irin waɗannan abubuwan da kuma nasarori da ake samu, inda ake ganin cewa da ba a samun irin waɗannan nasarori, amma yanzu gashi mutane suna cinciro da su shigo su koyi wani abu a Nijar ɗin. Da MDTV ita kaɗai ce take kawo muku irin waɗannan labarai waɗanda za ku azantu kuma ku nishaɗantu. AMD TV